أعوذ بالله السميع العليم ذي العسام من الشيطان اللعين البعيد الرجيم. بسم الله الذي لا دافع لما قضى ولا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع. الرحمن ذي الأوى خالق الخلائق الرحيم غافر الذنب وقابل التوبة. الحمد لله وحده نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده وسبقت كلمته أن جنده هم الغالبون. وأشهد له تعالى بما شهد به لنفسه في حضرة قدسه وقامت به ملائكة عرشه. وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الملاحم والمراحم المبعوث للكافة بالمكارم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه نجوم الهدى ومن تبع سبيلهم واقتفى وسار بسيرهم وتقى، أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتدي. ورضي الله تعالى عن أشياخنا وعلمائنا الذين أنقذونا واستيقظونا، رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، mun ji abinda wato wani yaro Kabiru Bashir Abdulhamid, wanda aka wakilta domin ya je a ɓangaren Izala a jihar Kano, domin ya je wato ya zauna da Abdul Jabbar, wanda ya yi amfani da wannan dama da aka bashi ganin cewa wato ya kai, wanda zaman da aka tura shi zai da Abdul Jabbar, wanda ko ɗan wato firamare, ɗan ibtida'iyya aka ɗauko aka ajiye, wato zai zauna da Abdul Jabbar, kuma irin abin da ya yi shi ɗin ne dai zai yi. Sai shi ya zo yana wasu maganganu akan Maulana Prof, wanda lallai lallai wannan kashedi ne za mu yi mishi, kamar yadda aka gani taken karatun, wato bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Ya kamata ya farga, ko in ce ka farga Kabiru, ka gane cewa kamar wato zaman da kai da Abdul Jabbar da kuma abin da kake ikirari a baki cewa za ka yi menene da menene akan Maulana Prof, to ka gane cewa tamkar me, tamkar kwalin biskit ne wanda za ka ga ga hoton biskit amma kuma ainihin biskit ɗin yana a ciki. To wannan abin da kai da Abdul Jabbar tamkar wannan hoton biskit ɗin ne wanda kake gani a jikin kwalin, amma me, ainihin madaran biskit ɗin yana a ciki. Wannan abin da kai ba komai bane ba, ba komai bane ba. Prof ba sa'an wato sa'an malamin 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 ka bane ba. Ba sa'an ba, ba mu san da wa za mu danganta Prof a cikin wato malaman ku na Izala ba, tun daga kanka abin da ya sama, abin da ya can farkon Izala, bayan wato Muhammad dan Abdul Wahhab ya assasa ta, ba mu san da wa za mu yi misali ba. Saboda haka Prof ba sa'an ka bane ba. Ya kamata ka gane cewa zaman da kai da Abdul Jabbar ai dama wato abu ne wanda kamar yadda muka faɗi cewa ko ɗan firamare aka ɗauko, ɗan ibtida'iyya aka ajiye, aka ce ya zauna da Abdul Jabbar, to irin dai wannan abin da kai wancan ɗan ibtida'iyya ɗin irin shi zai yi. Kada ka ga cewa kamar ka yi wani ƙoƙari ko kuma kai amfani da wannan daman ka ga cewa lallai kai ma karanka ya kai tsaiko ka zauna da Prof, ko kuma kai wasu maganganu a kan shi, haka na wasu maganganu waɗanda ma ba sai na faɗe su ba. To ya kamata lallai ka gane cewa wasan a bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane ba. Bakin rijiya kwata-kwata samsam ba gurin wasan makaho bane ba. Idan kana takaman kana da wasu wato masail da kake ƙoƙarin cewa Maulana Prof ya tattauna a kansu, to almajiran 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 almajiransu su za ka nema su warware maka waɗannan matsalolin. Amma ka ce wai Prof Abdul Jabbar ya kai ƙorata kamar Prof ne a ilimi, bai kai ba. Saboda ka je ka zauna ka yi tambaya an kasa baka amsa, a to ai yanzu kai ma karanka ya kai tsaiko, ka kai wani a duniya kenan. Saboda Izala ta fitar da kai, ta ce kai ne wanda zaka je ka wakilce ta a gurin zama da Abdul Jabbar. To bari kai amfani da wannan dama domin yanzu kai ma ka kai wani, ka zama wani shehi a cikin Izala. Saboda haka a to yanzu tunda an gama da Abdul Jabbar, to yanzu kuma Maulana Prof zaka tunkara. To wannan ba ɗabi'a ba ce ta kyau, ba ɗabi'an kirki ba ne wannan. Ya kamata ka gane, don ina tunanin da Allah ko dai ka yi shaye-shaye ne ko kuma cikin mafarki ne kake faɗin waɗannan maganganun da kake yi. To lallai idan ma ya shaye-shaye ne kai, to ya kamata ka watsake. In kuma barci kake yi kake faɗin waɗannan maganganu, to lallai ya kamata ka farka. Prof Ibrahim Makari ba wai sa'an sa'an sa kai, shi yasa nace duk cikin malaman ku gaba ɗaya ba mu da wanda za mu iya sa shi a matsayin misali da Maulana Prof, babu shi, ba mu san shi ba. Saboda haka kai kamar baka kai ɗan tsako ba, sai dai mu ce kamar kiyashi ne ko kuma.
Kiyashi ne ko kuma a cikin izalan ma. To kuma in aka danganta da Maulana Prof, to kai babu ne, ba a yi ka ba. Maulana Prof ya kai, amma kai ba a yi ka ba kwata-kwata, babu kai. Haka na fitowa kana wasu maganganu. To abin da muke so ka sani shine daga wannan lokacin da kake waɗannan maganganu, ai kamar sarki ne. An san cewa sarki idan ana yaƙi, kafin a cin mishi sai an gama da dakarun shi sannan a zo kan shi. Ai misali, tunda ya kama dole in faɗi, kamar fim ɗin India, ai baka taɓa ganin an kashe boss ba a kashe yaransa ba. To abin da ya kamata kai, tunda kana ganin karanka ya kai tsaiko, to ba wai Prof Ibrahim Makari ya kamata ka tunkara ba. A'a, to ka fara gamawa da almajiran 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 almajiransa, sannan sai kai ta hawa sama, kai ta hawa sama, sai ka kai kan shi in za ka iya. Wanda kamar yadda na faɗi, ba wai in ka lissafa almajirin da Prof Ibrahim Makari ya karanta, shi ma ya karanta, ka lissafa 100, wallahi lazimi na 101 nan ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka. Kai ba kowan kowa bane a kan shi, balle ka ce wai kai Prof kaza kaza, kana wasu maganganu waɗanda kai da gani an san cewa la'alla ko dai kayi shaye-shaye ne kake faɗin su. Kansu malaman izala ɗin ai za su ɗauke ka a matsayin shashasha, saboda za ka ɗauko, me ake cewa, za ka ɗauko dala ba gammo, za ka rubto da rufin duniya ya faɗo a kanka, kuma kai ka san ba ka iya tare shi, ba za ka iya tare shi ba. To saboda haka Kabiru, Kabiru, ya kamata ka faɗaka, ka farka daga wannan baccin. In magagin shaye-shaye ne yake ɗiban ka, to lallai lallai ya kamata wannan magagin na bacci ka farka. In kuma ba za ka farka ba, to mu za mu farkar da kai. Kuma farkar da kai da za mu yi ba wai da lallamin za mu lallashi ka ka tashi ba, a'a, za mu yi maka. Ya kamata Kabiru a kiyaye, a kiyaye harshe akan Maulana Prof. Duk wani malami da kake ganin cikin malaman ɗariƙa ba za mu lamunci ana taɓa shi ba. Balle ka ɗauko wani babban bango wanda muka jingina da shi, ka zo kana irin waɗannan maganganu a matsayinka na ɗan ƙaramin ƙwaro wanda baka wuce girman ƙuma wadda za a danganta ta da giwa ba, wadda za a danganta ta da giwa, giwa ƙaramin ƙwaro wanda bai wuce ƙuma ba, ƙumar da sai ka ƙora ido za ka iya ganin ta tafin hannunka. Ka zo kana irin waɗannan maganganu, wai kai ne wai za ka zo ka zauna da Prof. Waye kai Kabiru? Waye kai? Kawai dama irin wannan ai akwai waɗanda suka irin suka abinda suka yi yafi irin wanda kai. Amma saboda mu ba wai girma bane gabanmu ko kuma ba wai muna nuna isa ko mun ce mun kai ba, a'a, ba ruwanmu da wannan. A'a, wai saboda yau an ɗauko ka an ce ka je ka wakilci izala ta jihar Kano, ka zauna da Abdul Jabbar, a'a, to ai kai ma yanzu ka zama shehi. Saboda haka to bari yanda tunda ka zama shehi, to bari ka ja da shehannan ɗariƙar Tijjaniya. Shehi, ka zama shehi a izala, a wata aƙida ta izala. To yanzu tunda ka zama shehi, to yanzu zaka ja da shehi ne a wato, to ka sani shehi a ɗariƙar, shehi a izala, to ƙaramin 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 ɗalibi ne a ɗariƙa in ka danganta shi da ɓangaren ɗariƙa. Ya kamata ma ka gane wannan. Babban shehin da ake ji da shi a cikin izala, babban shehin da ake ji da shi a cikin izala, to wallahi lazimi idan ya shigo cikin ɗariƙa, gaban ɗan ƙaramin almajiri zai je ya duka ya karatu. Ya kamata ka san wannan in baka sani ba. Karatunka na me? Karatunka na me? Wanda in aka danganta karatun naka da almajiran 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 Prof ɗin, in aka danganta karatunka da nasu, ba zai wuce mu ɗauka kamar girman wato gari ne ba a cikin ƙasa, girman ɗan ƙaramin gari a cikin ƙasa. Yanzu kamar Najeriya, in ka ɗauki ɗan ƙaramin ƙauye, ya za ka danganta shi da dukkanin faɗin Najeriya ɗin da dazukan da suke cikinta gaba ɗaya? To ya kamata ba ma kai ba, ko ma waye a cikin izala da yake takaman cewa wai ya ɗan samu wani matsayi ko an ɗan bashi wata dama duniya ta san da shi, ko kuma ya ɗan fito ya ɗan yi wani abu wanda na a zo a yaba ko wani abu makamancin haka, yake so wai ya amfani da wannan dama ɗin saboda me? Saboda ya ce wai zai taɓa malamanmu. To wallahi al'azimi wannan za mu yi butu-butu dugu-dugu za mu yi da mutum. Amma kuma kamar yadda na gaya maka, tunda hakan kake so, kana so ka ja da Maulana Prof, to hanya ɗaya ce tal gare ka. Kamar yadda na buga maka misali, kafin ka je kan shi, to ka fara bugawa da dakarun shi, sannan in ka samu nasarar wato doke dakarun nashi, to mun baka dama ka je gare shi kai tsaye. Ka je, amma ka sani sai ka fara bugawa da dakarun shi, wato almajiran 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 so dubu almajiran shi, sai ka fara bugawa da su, sannan sai ka je kan shi kai tsaye. Amma in dai ba haka ba, to baka da wannan daman.
Baka da wannan daman. Ka fara bugawa da almajiran shi, sannan sai ka je gare shi kai tsaye. Amma saboda ka ɗan samu wani ɗan ƙalilan wata ‘yar dama, wanda kamar yadda na faɗi, wallahi al'azimi, yaro ɗan firamare ibtida'iyya aka ɗauko shi aka aje gaban Abdul Jabbar, abin da kayin nan dai shi ma shi zai yi. Abin da kayin nan shi ma ɗin dai shi zai yi, ba wani bambanci. Amma sai kai amfani da wannan daman saboda an ɗan baka ɗan wannan ɗan abu wanda bai wuce a wani abu wanda za a shafe shi a wuce ba. A kai za ka yi amfani da wannan dama, yanzu ka kai shege, ka kai shege a Izala, yanzu wai Maulana Faruk kake nema wai ka ja da shi, har ka ja mutane suna ta ce ku ce akan wannan lamarin. To alhamdulillah, wannan dai kamar yadda na faɗi, in kunnenka ya ji, to wallahi lazimi gangan jikinka za ta tsira. In baka ba, to wallahi ka taro bala'in da ba za ka iya tare shi ba, ka taro bala'in da ba ka iya tarewa. Saboda haka ka fara ja da dakarun Maulana Prof. In ka gama da su, sai ka je gaba ɗaya, gaba da gaba ka je ka tunkare shi. Ai sai ka iya gamawa da su ɗin za ka iya zuwa ko? To wallahi lazimi mun baka dama, in dai ka gama da dakarun nashi, matuƙar ka gama da su fa, matukan ka gama da dakarun Maulana Prof, to mun baka dama ka tsallaka gare shi ka je ɗin, in za ka iya gamawa da su ɗin. Dan Maulana Prof ba sa'an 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 duk shehannan aƙidar ka ba ne ba gaba ɗaya, tun daga wanda ya zama shine mu'assisi na ita wato Wahabiya ɗin, shine Muhammad dan Abdul Wahhab, har izuwa wanda aka haifa yau a cikin Izala, to duk Maulana Prof ba shi da sa'a, wallahi lazimi ba shi da sa'a a cikin kwata-kwata. Kuma kamar yadda na gaya maka, babban shehin da kake gani ya kai a cikin Izala, wallahi ƙaramin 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 almajiri ne a cikin ɗariƙar mu ta Tijjaniya, wanda a in Izala gaba ɗaya ta karkata tana zuwa tana ɗaukar karatu a gurinsa, to yayin da aka ce kuma ya shigo ɓangaren ɗariƙa, to zai duka gaban ƙaramin ɗalibi ne ya kwashi karatu, wanda kuma a can dukkanin aƙidan gurin shi suke karatu. Amma shi yayin da ya shigo nan gurin, to gaban ƙaramin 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 almajiri zai duka ya ɗauki karatu. In baka san wannan ba, ya kamata ka sani. Saboda haka wannan gargaɗi ne kuma ka shaidi ne. Amma me, in ka ji zaka iya, kamar yadda na baka wannan hanya, in ka ji zaka iya, ga hanya guda ɗaya tal, ga hanya guda ɗaya tal, wanda in dai ba ita ka bi ba, to wallahi sai mun yi kace kace dugu dugu da ya rabbal alamina. Ai idan kunne ya ji, to gangan jiki ta tsira. In kuma wato gangan jikin a kunnen bai ji ba, to gangan jikin za ta gaya ma kanta da kanta, kuma har shi ma kunnen da bai ji ba, shi ma ɗin za ta gaya mishi, zai ji. Ma'ana me? Zai ji abin da ba shi ya niyan ji ba, tunda an mishi gargaɗi bai ji ba, to zai ji abin da zai ladabtar da shi gaba in an mishi gargaɗin ya iya ji. Saboda haka ya kamata yanzu ka hau kan hanya kai tunani, sai ka gane cewa Maulana Prof ya fi ƙarfin ka tunkare shi kai tsaye. Amma tunda Allah ya sa kana da wato ƙoƙarin cewa sai ka tunkare shi ɗin, to ka fara gamawa da dakarun shi na wato level 1. Sai in ka gama da level 1, sai ka gama da level 2, level 3, haka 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 haka, la'alla ɗaya level level ɗin ya kai 1000. Eh, la'alla ya kai, la'alla ma ya wuce. To in ka gama da level ɗin na har guda 1000, ka gama da dakarun shi, domin dakarun nashi sun fi 1000. To amma me, in za ka iya ɗin, to sai ka ingiza kai ta bi a hankali hankali. Dakaran shi na farko wanda yake shine ƙasan ƙasan ƙasa, wallahi bayan da ka iya da shi, ba yanda ka iya da shi, balle a ce ka je 2 3 haka, ka je haka je kan shi. To amma kamar yadda na baka wannan samfurin, in kunnen ka bai ji ba, to gangan jikinka za ta gaya maka. Ka bar taɓa Prof. Maulana Prof ba sa'an taɓawanka ba ne ba, kamar yadda duniya ta riga ta sani, wallahi malaman ku ma sun sani, saboda za su kalle ka matsayin shashasha sakarai, kamar yadda na ce, wanda la'alla kila shaye-shaye kai kake wannan maganganu, la'alla shaye-shaye kai kake wannan furucin. Maulana Prof, kai wannan bakin naka, wannan bakin naka yake faɗin waɗannan maganganu? Lallai lallai ina tunanin kai ma a binciki kwakwalwanka, a binciki kwakwalwanka, la'alla akwai wato taɓin hankali da yake damun ka. Dan shi kanshi mahaukaci, mahaukaci duk da bashi da hankali ya san abin da zai cutar da shi, kuma ya san abin da ya fi ƙarfin shi. Ai mahaukaci ba za ka ga yana tafiya ya je ya faɗa mota ta buge shi ba, sai dai ka ga ya bi gefen titi. Mahaukaci ba za ka gan shi na tafiya ya je ya samu wawa keken rami ya faɗa ba. Mahaukaci ba zai hau bishiya yana sane ya faɗo ba. Ko mota ce, wallahi lazimi a bakin titi idan ta taho, za ka ga mahaukaci ya kauce ya bata guri, ko mashin ne ya kauce, amma fa ba shi da hankali, mahaukaci ne.
Amma ya san abin da ya fi ƙarfinsa, ya san abin da zai iya cutar da shi. To amma kai yanzu abin da ya fi ƙarfinka, wanda ya ma wuce mutum ya fi ƙarfinka, abin da tsakanin kai da shi idan aka haɗa babu ne, babu ne, kai ɗin babu ne, shi kuma ya riga ya shahara ya girma, kai kuma ba ma a yi ka ba, ma a san labarin ka ba kwata-kwata. Amma ka zo kana ce kana wa'annan maganganun, to lalle muna tunanin cikin ƙwaƙwalwanka akwai wani abu, akwai taɓuwa a cikin ƙwaƙwalwanka. Saboda haka ya kamata na kusa da shi su ɗauke shi su je su yi mishi magani, a binciki ƙwaƙwalwar shi. Dan duk ƙaramin tsako da zai ce wai zai ja da wato babbar giwa, to lallai wannan ɗan tsakon ya kamata a bincike shi. Wanda ƙumban shi, ƙumbar giwan nan ta ishi wannan ɗan tsako ɗin, ƙumba kawai, ƙumbarsa ta ishi shi. Amma shi ne ke cewa wai zai je ya ja da giwa, to ya kamata a binciki ƙwaƙwalwarsa. Kuma ka gane cewa kamar yadda na maka misali, Abdul Jabbar da ka je kai wannan wato ƙoƙarin, aka zo ana ta yaba maka, ana cewa kayi abin ayaba, kayi abin ayaba. To lallai kamar yadda na gaya maka, in aka je cikin ibtida'iyya, primary, aka ɗauko ƙaramin ɗan aji biyu, ɗan aji biyu idan aka ɗauko shi aka ajiye a gaban Abdul Jabbar, wallahi lazimi irin wannan abin da kai, irin shi wannan ɗan primary ɗin shi ma zai yi. Ba wani bambanci. Abu ne wanda ai ita gaskiya a bayyane take. Tambaya ce fa. A'a, menene akai kaza, akai kaza? Shikenan, ina ƙoƙarin da kai a nan? A'a, saboda a wata aƙida wadda ake kira Jabbariya, babban ma wato gogon na aƙidan, an baka daman ka je ka zauna da shi, ka je ka zauna da shi, ka yi samu nasara a kansa. A to yanzu kuma bari ka juya ɓangaren wata aƙida da ake ce ma Tijjaniya, nan ma ka je ka samu wani wato babban goga, wani babba wanda yake jigo ne, babban bango ne da ake jingina da shi, nan ma kai ma bari ka je ka same shi ka taɓa shi. To ai bangon ɗakin ba zai zo daidai da bangon langa-langa ko kara ba. Ba zai zo daidai ba, ya kamata ka gane wannan. In ka je can ka samu bangon kara ka buge shi ya faɗi, to idan ka zo nan gurin ka samu bangon ɗakin ka buga, kakkaryewa za ka yi a hannunka. To wannan shi ne misali, ɗan ƙaramin misali da zan iya buga maka tsakanin wato Prof da kuma wato Abdul Jabbar. Abdul Jabbar bango ne na kara wanda da ka sa hannu ka ture shi, in tura shi kai ya tafi, in kuma danna shi kai sai ku tafi tare ku faɗi. Amma bangon ɗakin idan ka zo ka ce za ka buge shi da hannu, to ba faɗuwa zai ba, kai ne za ka nakasa. Shi kuma yana nan bai canza ba, ko kwantalewa ba zai ba. Yana nan a yanda yake bai canza ba. To saboda haka ya kamata Kabiru, dan Allah dan Annabi, na kusa da shi su je su binciki kwakwalwan wannan yaron. A je a binciki kwakwalwansa, la'alla, kai ba ma la'alla ba, tabbas tabbas in dai har wannan furucin cikin hayyacin shi yake yi, ba wai yayi shaye-shaye ba ne ko kuma mafarki yayi ya faɗi wannan magana din, to lallai akwai taɓin hankali a cikin kwakwalwarsa. Domin kowa ya san abin da zai iya cutar da shi, kuma ya san guje ma abin da zai iya cutar da shi yake yi. Saboda haka akwai dakarun Prof waɗanda in kana so ka je ga Prof kai tsaye, to sai ka fara saduwa da su, sun maka izini, sun baka certificate, sun baka takarda, sannan sai ka je ka sadu da wato Prof ɗin da kake so. Wato kuma wannan wato certificate ɗin da za su baka, katin shaida da za su baka, shine za su tantance ka. To kuma gurin tantancewa a nan za a samu matsala. Nan take za a zubar da kai. Gurin tantancewa a nan take, wanda yake shine dakaran shi na farko, wanda ake ganin ba kowan kowa ba ne ba, bai kai ba, na ƙasa kenan, wanda babu ƙasa da shi, dakaran Maulana Prof, to shi ɗin in ya zo gurin tantance ka, duk abin da ake nema gurin tantancewa ba za ka cika shi ba. Ko menene da ake nema ba za ka cika shi ba. Saboda haka wannan gargaɗi ne zuwa ga Kabiru, zuwa ga Kabiru, ya kamata ka kiyayi bakinka. Ka kiyayi bakinka. Maulana Prof, wallahi lazim ba sa'an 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 shehannanka ba ne ba, ba ma malamanka ba. Ba sa'an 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 shehannanka ba ne ba, kamar yadda na gaya maka na ƙara faɗi, tun daga kan mu'assisin ita wannan aqidan taku ta Wahabiyya, Muhammad dan Abdul Wahhab, shine farko dai ko. To idan ka yi ƙasa har zuwa yau, wanda yanzu nan da nake magana, wanda aka haifa a cikin Izala, wallahi babu sa'an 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 Maulana Prof. Ba wai babu sa'an shi ɗin ba ne ba, a'a, wato kai sa'an almajirin shi ma babu. In kuma akwai shi, in kuma kana gani akwai shi, to shi ɗin in kana ganin wane shi ne sa'an shi, to shi ya kamata ka turo shi ya zo ya fara ja da dakarun Prof ɗin. In ya so daga baya sai ya ɓulla a hankali, yana gamawa da su, yana gamawa da su, kamar da yadda na yi maka samfuri da fim ɗin Indiyan nan dai. Ana gamawa da yaran boss ne sannan a zo kan boss. Kai tsaye ba za ka ga tilin yaran boss amma an tsallake an je an kashe boss, shikenan fim ya ƙare ba. Dole sai an fara gamawa da su sannan sai a dira kan shi, shi ma a gama da shi. To daga nan wasan ya zo ƙarshe.
A to in dai ka samu wannan nasara ɗin, in dai ka samu nasaran gamawa da dakarun Maulana Prof, to wallahi kana da dama, daman ka ce ka je ka tunkari Maulana Prof duk abin da ka so ka yi. Amma dai yanzu kai tsaye a yanzu nan hakan da muke, kai tsaye ka je ka ce za ka tunkare shi, to baka isa ba, ba a yi ka ba, kai ba kowan kowa ba ne ba. Saboda haka wannan gargaɗi ne da kuma jan kunne, kasancewa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne ba. Ya kamata ka tabbatar da wannan. In kuma kunne ya ji, jiki ya tsira. In ba haka ba, to lallai yanda ka ga ana dama fura haka za mu daddama, ko in ce yanda injin markaɗe yake yi, yanda injin markaɗe yake yi, to haka wannan za mu markaɗa ka, mu dagargaje ka, a shafe labarin ka shikenan. In ana ganin cewa wai ka kai wani ne, to za mu nuna cewa kai ba kowan a izalan ma da aka baka wannan yar dama ɗin, kai ba kowan kowa ba ne ba, kai komai ba. Waɗanda ake ganin la'alla, waɗanda ake ganin ba kowan kowa ba ne ba, la'alla su kansu ɗin sun shafe ka, sun dama ka, sun shanye. In a wani ilimi ne kake takama da shi na wani fanni ko wani abu kake takama da shi, to sun shafe ka, sun dama ka. Amma su ba su irin wannan abin ba. A cikin gaggan malaman na izala, wani malami ne ya fito ya ce zai zo ya irin wannan furucin, wai ya zo ya jada? Sun san shi. Dama abin da Hausawa suke cewa, wato wai yaro sai ya taka, me ake cewa, sai ya taka wuta yake sanin ta. Na manta karin magana, yaro bai san wuta ba sai ya taka. To yanzu in ka taka din, ai ba shi zaka taka ba, shi ne wutan ba fa. Maulana Prof ba shi ne wuta a gare ka ba a yanzu. A'a, dakarun nan nashi dai su ne wutan, ta yanda in ka taɓa su to a nan ne zaka san. Da yanzu baka san shi ba, amma yanzu ba shi zai ba ta kai yake ba, bai ma san kana yi ba. A'a, waɗannan dakarun dai nashi su ne waɗanda za su nuna maka kuskurenka kuma su ladabtar da kai, la'alla su baka ƙofan da zaka koma ka je makaranta ka yi karatu, ko kuma in ce ka duka gaban malamai ka yi karatu. Saboda haka wannan jan kunne ne, jan kunne ne, jan kunne ne. In har ka ga za ka iya ɗauka, to ka ɗauka. In ko ba haka ba, in ko ba haka ba, to wallahi azimi, kamar yadda na faɗi, yadda ka ga injin markaɗe yana jujjuyawa, yana markaɗa abu, gashi dai a sifan shi na farko, amma za ga ya canza kala, ya yi dugu-dugu, to haka za mu yi da kai. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.